Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallonmu, barkanmu da kasancewa da ku a shirin namu na Taskar Daza TV tare da ni Yusuf Mustapha Batsari. A cikin taskar namu za ku ji yadda shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya cire sunan Maryam Shetty a cikin jerin sunayen da ya mika Majalisar Dattawan Najeriya domin tantancewa a matsayin minista. Sannan za ku ji yadda shugaban jam'iyyar APC na jihar Neja ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar. Za kuma ku ji dalilan da ya sa Majalisar Koli ta jam'iyyar APC ta zaɓi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Tuma shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya cire sunan Maryam Shetty daga cikin jerin sunayen da ya aike Majalisar Dattawan ƙasar nan domin tantancewa a matsayin minista, ya kuma miƙa majalisar sunayen wasu mutum biyu, ciki har da sunan Festus Keyamo da Dr. Maigari Mahmud. An sanar da hakan ne a lokacin da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya karanto wasiƙar shugaban ƙasar a zauren majalisa a yau Juma'a. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya maye gurbin Maryam Shetty ne da Mariya Mai Riga Mahmud tare da gabatar da sunan Festus Keyamo a matsayin waɗanda za a tantance a matsayin minista. A ci gaba da tantance sunan ministoci da shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya aike wa Majalisar Dattawan Najeriya domin tantancewa, a yau Juma'a aka tantance tsohon sanatan arewacin jihar Neja Dr. Sabi Abdullahi, wanda kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya samu nasarar tantancewa a majalisar. Tsohon sanatan Baradan Borgu a yayin zantawarsa da limamin tsalle ɗaya a bayan tantancewar ya bayyana jin daɗinsa da kuma godiya ga Allah akan wannan matsayi da ya samu tare da miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu.
To alhamdulillah, wannan dama ce wanda shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya ba wa 'yan Najeriya irina da sauran waɗanda ya zaɓa su zo su taimaka masa don ya yi aiki wa ƙasa bisa alƙawuran da ya ɗauka lokacin zaɓe. To saboda haka ni abin da zan faɗa a nan shine a shirye muke mu yi namu iya ƙoƙari wurin taimaka masa ya cika wayannan alƙawura da ya ɗauka don Najeriya ta samu ci gaba da kuma walwala da tsaro da zaman lafiya na ƙasarmu baki ɗaya.
Distinguish, da kila a ce jiya ka saurari shirinmu na tsalle ɗaya, za ka ji ababen da 'yan jihar Niger da dama ke ta faɗi. A wasu suna cewa wannan matsayi naka ya zo ne sakamakon haƙuri da baiwa Allah lamari duba da abin da ya faru baya. A wani darasi kai kanka ka ɗauka da kuma ya kamata al'umma su ɗauka su da suke wannan shaida a yau?
To shi rayuwa dama kowane lokaci abin da duk kaga Allah ya zana in bai faru ba lokacin shi ne bai yi ba. Amma kuma sanin cewa ba wanda Allah ya sanar ma gaibu, shi yasa ake son kowane musulmi duk abin da zai faru kai haƙuri. Kuma shi haƙuri fanni ne na imani kuma shi ma ibada ne. Saboda haka ni ba abin da zan faɗa illa in ce alhamdulillah kuma saboda Allah shi ne ya yi. Kamar da ka faɗa, duk wani abin da ya faru a baya haka Allah ya zana za ta faru. Abin da kuma ya faru yanzu kazalika ita ma haka Allah ya zana za ta faru. Kuma ina godiya na musamman.
Na menene babban burinka a wannan mukami da za ka riƙe?
To ai yanzu ga zai yi ta da wuya in ce akwai wani buri illa abin da na riga na gaya maka na watan gudunmuwa da za mu bayar don shugaban ƙasa ya kai ga cika nashi buri. Saboda shi ke da burin bisa zaɓen da aka yi masa na ya yi ayyuka ma ƙasa. To wannan kuma ba zan san inda za a kai ni ba saboda kaga zai wuya in ma iya cewa gashi, amma dai na san a shirye nake bi iznillah in iya ƙoƙari na, iya sani na, in tabbatar cewa duk aikin da za a ce min in je in yi, to zan koyi shi Yanda ya kamata, yanda aka san ni da ƙwazon nan da kuma jajircewa na wurin tabbatarwa abin da aka ce an yi, an yi shi yanda ya kamata, insha Allah.
To madalla, wasu daga cikin tawagar da suka yi rakiya ga Dr. Sabi Abdullahi su ma sun bayyana farin cikinsu akan wannan matsayi da ya samu.
Yau wannan rana rana ne na farin ciki, rana ne ma Allah godiya. Cikin tarihi wannan fati namu mai albarka, jam'iyya tamu ta APC, mun samu ministerial position a constituency ɗina a Borgu Emirate, wanda yake abin alfahari ne ga duk wani mai son ci gaban ƙasar nan. Dole ne ya nuna farin cikinsa, dole ne shi farin ciki, dole ne kuma ya nuna cewa ya yarda da Allah ke yi, ba wai shi da aka ba ministan muke duba ba, ƙasanmu muke duba, ya za mu yi ƙasanmu ya ci gaba. Ƙasa kuma ba zai ci gaba ba sai tare da human development.
Mai magana Honorable Yahaya Muhammad Bargu, Party Chairman na APC Borgu Local Government. An Baradin Bargu ya zama minista kuma an screen nasa successful. Ba zan iya nuna iya matuƙar jin daɗi da nake ji ba, amma in ka kalli fuskata da yanayi na gaba ɗaya, ka san ina jin daɗi saboda an yi gwagwarmaya kuma Allah ya ba mu nasara. Ana ta ce muna ba za a kai ba, ba sunansa ba, kaza da kaza, sai gashi Allah ya tabbatar da wannan abun a cikin sauƙi. Ba abin da za mu ce illa mu ma Allah godiya.
To madalla, a yanda Majalisar Koli na jam'iyyar APC ta tabbatar da tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na APC na ƙasa, cece-kuce na ci gaba da yaɗuwa akan matakin da Majalisar Kolin jam'iyyar ta yanke akan rashin ganin dacewar Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Nuruddin Isyaku Daza ya zanta da shugaban jam'iyyar APC shiyar Arewa maso tsakiyar Najeriya, Alhaji Ma'azu Bawa, akan dalilin da ya sa Majalisar Koli na jam'iyyar APC ta zaɓi Ganduje a matsayin shugabanta.
Akwai sashi a cikin constitution namu na 13B wanda ya ba NEC power cewa su maye gurbin su kafin convention. To wannan sashi shi aka da shi. Jiya mun yi caucus meeting, shine dattawan party muka yi zama, yau kuma aka yi NEC meeting. To dama su dattawan party na shawara ne. Jiya mun gabatar musu da kudirin cewa za a rufe gurbin da ya faru da chairman da secretary, suka ba nasu shawararkin. To dama in za a yi NEC, sai an yi caucus na kayan a zo a yi NEC. To jiya Allah ikon su an yi caucus, yau sai kuma an yi NEC. To a NEC ne aka zo a cike gurbin su wannan shugaban kasa na nan, duk dai wani mai faɗi a ji a APC a kasan ga ina wurin yanda tsarin mulki ya ba da kenan. Aka zauna, aka zo aka yi zaɓe. Tsohon gwamnan Kano Ganduje ya emerging a samun chairman, shi kuma ba Abiola Bashiru, Ajibola Bashiru, shi kuma ya emerging a secretary. Kuma a nan take aka rantsar da su a gaban shugaban kasa. Kuma banci an rantsar da su, mun zo ofis mun jira su, sun zo sun shiga ofis, an sun fara aiki.
To wani zai tunanin kila wanda ya wuce ya fito daga shiyar da ka fito, sannan Ganduje ya fito daga shiyan arewa maso yamma, kuma ana ganin akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa daga jihar Kano. A kuma jihar Kano ba da bayan wannan ta samu matsayi na ministoci guda biyu a wannan gwamnati. Ba ka gani ƙara musu kujeran shugaban jam'iyya zai zamto ba a bi matakin da ake cewa na balancing ba a siyasance, kamar yadda wasu za su yi tunani?
Watan kasan kai da kai akan sauya yanda abin juyawa mukaman. Sanin ka ne shekaran jiya shi National Legal Advisor ya murabus. To yanzu da kayan a yi ba ma a yi magana su Ganduje, sai da a ƙara canza zoning ɗin da ake na party. Yanzu abin da ya zo mana a North Central shine National Legal Advisor ya baro daga Northwest ya dawo North Central. To kaga yanzu muke da National Advisor da party, wanda in Allah daga nan zuwa sati ɗaya za mu ce gurbin shi daga mutum daga jihar Nasarawa.
To har yanzu dai muna a shugabancin na jam'iyyar APC ne, inda a nan jihar Neja aka wayi gari da samun labarin yin murabus da shugaban jam'iyyar APC na jihar Haliru Zakari Jikan Toro ya yi daga shugabancin jam'iyyar na jiha. Bayan fitar sanarwar yin murabus da Haliru Zakari ya yi a yau ne, wakilin taskar Daza TV ya samu damar zantawa da shi akan dalilin yin murabus daga shugabancin jam'iyyar na jiha. To yanzu dai haka tuni majalisar koli na jam'iyyar APC a jihar Neja ta naɗa muƙaddashin tsohon shugaban jam'iyyar Aminu Mobi, wanda tuni ya kama aiki. Ga kuma ƙarin hasken da ya yi wa wakilinmu a zantawarsu da shi.
Alhamdulillahi, na farko ni shugabanci kamar ya zama jinin jikina ne, saboda na fara jagoranci ne tun mataki na mazaɓa, tun ina youth leader a ƙarƙashin jam'iyyar CPC mai rana. Har Allah ya jarabce ni na riƙe DPN Howard, na kuma zo na riƙe AAPP, har Allah ya sa na riƙe ANPP duka a cikin shekaru 8. Da bayan shekara 8 Allah kuma ya zaɓe ni shugaban jam'iyyar ANPP a ƙaramar hukumar Mariga. Saboda haka gudanar da jama'a da tafiyar da su da kuma yadda za a kawo jam'iyya ci gaba, already tun da Allah ya zana man wannan riƙon, ya zana man yadda zan riƙe jam'iyya da mutanen jam'iyya a jihar Niger. Kuma da yardan Allah za mu gudanar da jagoranci yadda mutane za su yaba. Kuma na biyu, ni ban raina shugabancin wanda ya bari ba, shine ƙashin kanshi ya yi resign, kuma bayan ya yi resign doka ta ba da dama in riƙe jam'iyya, kuma a yanzu ni ne shugaban jam'iyyar APC na jihar Niger. Kuma na ina kyautata zaton mai girma gwamnan jihar Niger in ya ji zai yi murna, saboda na san mutum ne ɗan jam'iyya kuma mai kishin jam'iyyar APC a jihar Niger da Najeriya baki ɗaya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
To madalla, da haka taskar Daza TV na wannan mako ya kawo ƙarshe. Yanzu a madadin Nuruddin Isyaku Daza, shugaban gudanarwa na shafin Daza TV da shafin Tsalle Ɗaya a kafar Facebook, da kuma injiniyan da ya taimaka wajen ganin shirin ya kammala, Aliyu Hassan MZ Alhajin Sauti, Yusuf Mustapha Batsari da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a shirinmu na gaba.